To lokaci yayi na biyan bashi. Ko da yake ba lalle ba ne ɗan adam ya saka maka da halaccin da ka mishi a rayuwa.
Banda abinki Anty Hauwa, ai ina tunanin babu wani abu da za ku nema a wajena a ce ku rasa shi.
Haka ne. To ina so ka shiga ka fita duk yadda za a yi akan abokin Lamir, akan ya daina son Halisa ya dawo son ‘yata Siyama.
Ya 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 Mun alaƙa, magina alaƙar gaskiya, makulla alaƙa, makulla alaƙar gaskiya, magina alaƙa, magina alaƙa, makulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Ya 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 ya. Alaƙa, alaƙa, muƙulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato matsayi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya, ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya, sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Anty ai.
Ai me? Kaga, duk mutumin da ka sani a duniya akwai mai iya kunce mishi notin shi. Ko ta hanyar shakuwa, ko ta hanyar girmama junansu, ko kuma ta hanyar son junansu da suke. Don haka bana jin akwai wani mutum da ya san Namir sama da kai. Don haka bana tunanin akwai wani abu nashi da zai baka wahala.
Idan na ce zan ja da matan nan, abin nan lalacewa zai yi gaba ɗaya. Anty Hauwa, ai idan kin san wata ba ki san wata ba.
Baka bani amsa ba.
Ai maganganun da take min ne sun girgiza ni Anty Hauwa. Haƙiƙa an yi min halacci kuma an taimaka wa rayuwata. Ni kuma na miki alƙawari insha Allahu zan yi halacci, zan saka miki kamar yadda aka saka min. Ke dai kawai ki bani lokaci.
Haka nake so na ji. Kuma duk wani abu da ya taso na kuɗi da za a kashe, ka tuntuɓe ni kawai.
Ai Anty Hauwa, idan aka yi duba da irin halaccin da aka yi min, bai kamata na karɓi kuɗi saboda zan yi wa familin nan wani abu a rayuwa ba.
Na barka lafiya.
Hakika an yi min halacci, kuma zan riƙe amana, ba zan yi butulci ba.
Hajiya, ke fa za ki asasa wannan zuwan.
Gaskiya ba zan assasa zuwan nan a yau ba. Sai ka ce ‘'yar tsana, Namir.
Yanzu Hajiya, tafiyar da ba zai wuce minti 30 ba a cikin mota domin a faranta min.
Ko muna son faranta ma, ka sani cewa ba fa mu kaɗai za mu je ba. Gidan iyayen yarinyar nan ma fa ba a sanar da su ba, kuma haka ake kawai sai a wanke kafa a je musu rana a tsaka ba a sanar da su ba, Namir.
Wannan in dai wannan ce matsalar, to wannan ba matsala ba ce, zan kira ta a waya. Za su shirya ma kafin mu je.
Namir, sai ka ce wanda ya yi gamo?
Hajiya, gamo na yi. Wallahi gamo ne da wani shaidani.
Lallai ta bawa an yi baki, wai kamata. Ina faɗa ta bawa na faɗa.
Haƙuri zaki Hajiya, musamman yanzu yadda zamani ya sauya.
In ba haka ba, ina ita ina tanka magana ki.
Wallahi, ba dan abu ɗaya ba, da ta bawa sai ta gane kuranta.
Kamar ya, Hajiya?
Neman auren nan da muka saka a gaba.
Gaskiya ne, abin dubawa ne kam. Kada ya je ya safi batun auren nan. Abin da aka daɗe ana fata ya faru?
Ba komai. Da sannu za ta gane kuranta nan gaba.
Allah ya huci zuciyarki, Hajiya.
Ya, mu je ko?
A'a, kafin mu je, bari mu ɗan yi wata magana ko? Ka san kafin na fara aiki a wannan kamfanin, na gaya maka cewa in har ina aiki a wuri, ina ɗaukan gurin tamkar nawa. Sannan bana iya ɗauke kai da duk wani illa da na ga zai faɗo kan kamfanin nan.
Haka ne.
To na gano zaman Isham a wannan kamfanin zai iya kawo ma kamfanin illa. Ya kamata a sama masa wani wajen.
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda Hisham prioritinsa kuɗi ne. Duk wani mutum da ya kasance prioritinsa kuɗi ne, to zai lalata duk wani system da yake cikinsa, in ma ya sani ko kuma bai sani ba.
Ban ga laifinki ba a matsayinki na baƙuwa a wannan kamfanin da kin yi suggestion haka. Zaman Hisham a wannan kamfanin kamar a inganta rayuwarsa ne, kuma zamansa yana da matuƙar muhimmanci. Baki san Hisham ba, mutum ne shi wani irin sangartaccen mutum ne. Saboda haka zamansa a kamfanin nan yana da matuƙar amfani. Zancen ma wai a canja masa wani waje duk bai taso ba.
Ko da zamansa a kamfanin nan zai iya kawo ma kamfanin illa?
Ai ba tare zai iya kawo kamfanin nan illa, saboda ai ba shi ne yake da final say ba. Kin gane? Kawai dai abin da za mu yi shine za mu yi ƙoƙari mu ga mun sa masa ido sosai a kamfanin nan ta hanyar da zamansa a kamfani ba zai ba wa kamfani illa ba. Sannan ni da ke da kuma sauran ma'aikata za mu taimaka wa Namir wajen daidaita Hisham.
Na gane.
Shi ne kawai.
Alhaji.
Hajiyata.
Yaya na ganka haka, lafiya kuwa?
Wallahi yau na tashi bana jin daɗin jikina ne. Yanzu ma wai nake ƙoƙarin ga na sha magani.
Bari in miƙo maka magani. Gashi ka sha. Ji ka ɗan kwanta ka huta.
To Hajiya, in na sha maganin na kwanta ai jikin sai ya sake niƙewa gaba ɗaya.
Akwai alamar aurenki nan zai hargiza hazo. Sosai. Sai dai in zaki haƙura da Namir, ki aure Audu Luluwa.
Ta ya zan haƙura da shi? In auri wanda bana so kenan? Haba anti.
Yanayi ne yasa na ga haka. Hajiya Suwaiba ta ɗauki maganan nan da zafi sosai. Har ta yi ɗamarar yaƙi da duk wanda ya adawa da auren Audu Lulu. Ko da kuwa ke ce.
Ko da kuwa ke ce, anti?
An ce ke kina maganan ne?
Amma kuma anti, ikon ki yafi nata.
Bisa al'ada, aure ana nema a gun uba. In baya da rai, za a nema a gun danginsa.
Amma mafi muhimmanci a ji daga gare ni. Ni Namir nake so, kuma ba wanda ya isa min auren dole.
Kinga, kar ki ce sai Namir. Idan har auren Audu Luluwa ne ya fi alheri, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi.
Umma, kar ki ce haka, ki haƙuri don Allah. Ni Namir nake so, kuma insha Allahu shi zan aura, kuma insha Allahu shi ne mafi alkhairi a gare ni.
To Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Umma, ya dai?
Magana nan ba za ta yiwu a yanzu ba, domin baya jin daɗi.
Me ya same shi?
A'a, ba wai jikin ba ne, kamar stress ne da yake damun shi.
Allah ya ba shi lafiya. Bara na hawan da na gan shi.
A'a, da an bar maganan nan a yanzu, don ba lokacin yin ta ba ne gaskiya. A bari sai wani lokacin.
Hajiya, ai dama ke ce mai yi. Kuma lokacin ma in yayi, ke ce zaki.
Hajiya, ki yi haƙuri. Kwantar da hankalinki.
Na gode, Umma.
Lokaci yana wucewa, ga sha yanzu Namir bai dawo ba. Ya kamata a ce yanzu na wajen ki.
Mun yi wa da Namir ɗazu. Yana da wani muhimmin al'amari a gabansa, wanda wannan abin yana buƙatar special attention. Shi yasa ya yi zauna a can saboda yana so tafiyar da komai akan daidai.
It's okay. Shi kam ko bai zo ma ai ba damuwa, tunda ya riga ya ba da umarni. Hisham kawai muke jira.
Wai har yanzu Namir bai dawo ba?
Bai dawo ba, kuma ai ba sai ya dawo ba. Dama kai kaɗai muke jira mu tafi.
Ah, no, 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 no. Mu ɗan jira shi, akwai magana da nake so za mu yi da shi.
Lokaci na ƙurewa. Ya kamata don maganan da za mu yi ka bari sai mun dawo.
Ke, waje kin fi ni sanin abin da yake da kyau. Wai me yasa kike so ki zage ni?
Kaga malam, ta fiye gaskiya ba. Saboda yanzu idan muka yi jinkiri, za fa mu iya rasa wannan damar.
Sai me? Wannan damar ita kaɗai ce da ta rage a duniya. This is my decision.
Hisham, Hisham.
Wai mene ne?
Ka daina ganin komai a matsayin ana so a juya ka. Ko a nuna an fi ka sanin abin da ya kamata.
Idan ba a daina yi min kutse cikin al'amurana ba, ta ya zan fahimci haka?
Duk da cewa kujeranka ya fi nawa girma, amma ina so ka sani ni ma senior staff ce. Akwai maganan girmama ra'ayin juna tsakanina da kai.
Point of correction. Wannan kamfaninmu ne, ke kuma ma'aikaciya ce a kamfanin nan.
Ba kai ƙarya ba, wannan kamfanin ku ne. Amma ina so ka sani ma'aikaci shine gadon bayan kamfani. Idan ba ma'aikata irin mu, kamfani zai tafi daidai?
Tuni za mu saka talla, mu samu wayanda za su maye gurbinki.
Amma dai a ƙarshen sunan duk wanda za ku kawo ma'aikaci. Don haka ina so ka san ma'aikaci ko mun ƙanƙantansa yana da rana a kamfani.
Kamar yadda na gaya miki a baya, idan irin wa'innan maganganun suna haɗa ni da ki, za ki iya rasa aikinki.
Wani abin da baka sani ba shine bana tsoron rasa aikina. Ba cika baki ba, amma wanda ya iya ai ya riga ya huta.
Kin san me yasa nake ɗaga miki ƙafa?
Sai ka faɗa.
Akwai wani matsayi da na ɗaura ki a kai. Duk lokacin da na kalle ki kina cin albarkacin wannan matsayin. Amma ina so ki sani, kada ki bari tura ta kai ni bango.
Na gode da wannan matsayin da na samu da kuma albarkacin da nake ci. Amma don Allah ina so ka fahimce ni, ba ni da wani buri wanda ya wuce ci gaban wannan kamfanin.
Life is elegant with Benta furniture.
Dukkan.
Mai gida na cikin annashuwa a yayin da uwar gida ta ƙawata ɗakinta da manyan gadaje, falanta kuma da manyan kujeru. Haka ma yara na cikin nishaɗi a yayin da iyaye suka ƙawata ɗakunansu da gadaje da kujeru irin nasu. Babban jin daɗi na samuwa ga iyali a yayin da suka haɗu gaba ɗaya a kyawawan teburan cin abinci. Haka ma sarakai ba a bassu a baya ba wajen ƙawata gidajensu. Lakabi da ake min da suna Sarki Ali Nuhu yasa nake amfani da Royal Baku Sofa na Vento Furniture domin ƙawata gidana. Vento Furniture suna kawo manya-manyan kujeru na sarakai, wato Elif Royal Sofa, masu ƙawata fada da kuma gidajen sarauta. Muna da kujeru masu nau'in gurin caji da kuma gurin ajiya, wato Panamera Corner Sofa. Muna da functional bed sofa, wato kujeru masu komawa gadon kwanciya kamar su Safir Sofa, Luxury Sofa, Gama Sofa, Monza Sofa da kuma Vento Sofa. Ku ziyarci Venture Furniture don ƙawata ofisoshinku da kuma gudanar da aikinku cikin nutsuwa. Vento Furniture. Ku ziyarci shagunan Vento Furniture da ke Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, 79 Island Avenue, Ikeja, Lagos, da kuma 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos, ko shafinmu na yanar gizo-gizo www.ventofurniture.com. Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zandar, Konni a jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport. Jin daɗin ku shine alkawarin. Albishirinku jama'ar Kano da kewaye, muna gabatar muku da sabon katafaren gidan man Salbas Oil and Gas wanda ke kan titin BUK Road, dab da ƙofar famfo a cikin birnin Kano. A wannan katafaren gidan mai za ku iya shan mai a farashinsa na daidai ba tare da ƙari ba. Sannan akwai kan famfo da dama wanda zai katse muku hawa layi, kuma ana sai da mai kullum awa 24 ba tsayawa. Bugu da ƙari akwai wajen aski da gyaran gashi. Ga kuma supermarket na sai da kayayyaki da kuma gurin cin abinci, haɗa da lubbe inda ake juyan baƙin mai da gyaran mota. Sannan akwai ATM, suna kuma karɓar POS ko kuɗi. Mega station na Salbas Oil da ke kan titin BUK Road a ƙofar famfo shine ɗaya tak irin shi a cikin birnin Kano. Ku garzaya da motar ku domin tabbatarwa idonku. Salbas Oil and Gas, BUK Road, ƙofar famfo.
Abin da nake gudu ya faru. Gashi ya kai tambaya ya faru.
Tambaya kawai ya kai, ba sadaki. Da ka kwantar da hankalinka. Za mu yi bincike a kai. Idan ta cancanci ta zama surika a gidan nan, ko tambaya nawa aka yi a kanta, za ka aure ta.
Abba, ba zan taɓa ɗauko macen da bai cancanta ba a tare da ni domin na aure ta. Tun da ka ga na fito ita domin na aure ta, ta cancanta ne. Sannan ita nake so kuma na aura. Na yi duk wani bincike a kanta kafin na kawo ta gare ku.
Haka ne, naka binciken daban, kuma idanka ba zai taɓa hango abin da mu namu zai hango ba. Na san na yi ba tarbiyyar da aka baka.
Amma 'yan kwanaki za ka ban kaɗan, zan sa Alhaji Lawan ya binciko mu.
Alhaji, Namir yaro ne mai hankali. Na tabbatar ba zai taɓa fifita buƙatarsa sama da abin da bai dace ba. Tun da ka ji har ya ce yana son ta, to lallai ya cancanta a so ta ɗin.
Hajiya, haka ne. Amma ina so ya sake kwantar da hankalinsa. Kaɗan bani 'yan kwanaki kaɗan mu gama bincike. Ka san shi bincike halak ne, especially in aka zo neman aure.
Haka ne. Amma Abba, da fatan da cewa an tawo ba ta sanin wani kwakwaf ɗin maganar da ake kan Halisa ko? Domin ita na ina tunanin cewa babban burinta na faɗa a fili cewa ba ni da buƙatar auren yatta.
Kwantar da hankalinka. Idan ta wannan sigar aka fito, umarni kawai zan baka, na san dole ka bi. Domin ba za ka taɓa tsallake abin da na shimfiɗa maka ba. Da ka kwantar da hankalinka. Babu wanda ya isa ma auren dole. Wacce kake so, ita za a baka.
Na gode sosai Abba, Allah saka da alkhairi kuma.
Ni ma na gode. Allah ya ma albarka.
Amin amin.
Dadi, bai kamata a bar Namir ya auri yarinyar nan ba.
Kai kuma me naka?
Ato, gani ne yanda ake matsa min a gidan ne, kaga kenan bai kamata a ce an auri mace mai irin halina ba.
Okay. Wato, kai kanka ma ka san abin da kake ba daidai ba ne. Sannan ita wannan yarinya kake cewa kamar mai irin halinka ce, kar fa ka bata yarinya suna. Ita ba irin ka bace.
Yarinyar nan dai ba matar aure ba ce, kuma 'yar sharholiya ce. Duk 'yan kwaltan da suke garin nan mu muka san su. To Allah ya sani ni na faɗa.
Kai, are you out of your sense? Maganar aure fa ake yi. Maganar raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kar ka zama ɗaya daga cikin mutane suke hana alkhairi mana.
Magana aurenta ake, kaga inda a ce ba haka ba ni me ma zan ce ba ruwa na ni.
Shikenan. Na gode, na ji. Jika. Za mu yi bincike a kai.
Alhaji, tunanin me kake yi ne?
Namir ya matsa mu akan yarinyar nan. Shi kuma Hisham yana gaya mun cewar yarinyar nan ba sun sha haɗuwa da ita a gurin shiriri da na taso.
Alhaji, kuma sai ka yarda da maganarsa?
To abu ne ba mai daɗi ba, kuma za ta iya yiwuwa su haɗu da ita.
Abu ne mai sauƙi ya mata share Alhaji, saboda rashin jituwar da take tsakaninsu.
To, amma gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya faɗa, bincike zai nuna mana.
Ina da yaƙinin ƙarya yake yi Alhaji. Hisham ne fa.
Hajiya, mu yi haƙuri mu saurari bincike.
Allah shi mu alkhairi.
Abokina, waya abokinka ne, kwana biyu na ji shiru.
Ka san yayi sababbin abokai, dole ka ji shi.
Sababbin abokai? To ai ko yayi sababbin abokai bai kamata ya manta da kai ba.
Tunaninka kenan, amma ka san ɗan adam yakan iya ci waya.
Gaskiya ne maganar ka, rayuwa ta gaji haka.
Ni yanzu kawai so nake na mai da hankali game da kammala bautar ƙasa, saboda in san me na sa a gaba. Ka gane ko?
To ai abin da na gaya ma tun farko kenan ka kasa fahimta ta. Kaga shi yanzu ya gama karatun shi har ya samu aiki a kamfanin su.
Ni ma in Allah yadda Allah zai fito min da.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amma ya kamata mu fita ko?
Haka ya kamata.
Bismillah, Allah ba za ta kan.
Kin san ni?
Ya za in san ka?
Abubuwa suna da yawa da ya kamata ki san ni sun fi 100. Amma ɗaya daga cikinsu shine ni ne mijinki.
Kai ne mijina kuma kake tambaya na na san ka? Wayannan abubuwan su ne suke faruwa a cikin mafarki.
Ko ɗaya ba mafarki ba ne. Na san kika mari kanki yanzu.
Za ki ji zafi.
Kai ne kake mafarki ba ni ba, don haka kai zaka mari kanka.
Yanzu ma ajiye wannan shirman a gefe. Sunana Audu Luluwa. Ni ne babban ɗan Alhaji Hamad Luluwa. Wannan sunan yana da tasirin gaske a cikin gidanku.
Ban ko taɓa jin sunan ba.
To yau gashi kin ji sunan sirikinki. Ki je ki ta sanarwa, na tabbata al'umma za su miki munna da dacewa da wannan sunan.
Lallai na yadda kai ne ɗan fari. Ka kalle ni da kyau, ban maka kama da wacce take jin daɗin rayuwarta ba. Duba da kyau, ban maka kama da wacce take da tarin damammaki ba. Har kake tunanin zama surukar gidanku zai zame min dama. Ko da yake baka san inda na ajiye zuciyata ba ce, shi yasa baka san kuma a ƙarƙashin ikon wa take ba.
Na sani wani kiyashi ne da yake so ya ɗebo ma kansa abin da ba zai iya ɗauka ba.
Ayya, ka faɗi, zuciyata tana hannun zaki mai kwarjinin iko.
Ke a gurinki ne kike ganin shi zaki ne, amma
Dakata, Audu, ni ina da mijin da zan aura. A takaicen magana kenan, ya kamata ka je ka nemi matar da zaka aura.
Wato ina so ki kwantar da hankalinki, ki fuskanci maganganun da nake gaya miki. Kar ki je ki yi wa kanki asara ki zo kina da na sani daga baya.
Magina alaƙa, magina alaƙar gaskiya.
Umma.
Ina jin ka.
Mutanen ki fa gaba ɗaya hankalinsu yana can fa akan auren da Audu Luluwa zai yi.
To, wace yarinya ce wannan?
Yarinyar nan mana 'yar gidan Malam Kabiru Marigayi.
Malam Kabiru, Malam Kabiru.
Malam Kabiru Marigayi Umma, wanda gidan nan mai gida na kusa da wanda babarsa Audu Luluwa take ciki.
Au, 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 na tuna. Bawan Allah, ka ce wannan mutumin da ya sha jinya kafin ya mutun nan. To, aiko ni ma zan so wannan ranar ta zo ta. To, amma ba wannan ba. Yanzu abin da ya fi sassauci shine mu gaggauta maganan kiran lauyoyi a zo a yi zaman rabon gado.
Alhamdulillah. Amma kuma dan Allah Umma, idan an je za a yi wannan maganar ranar, duk abin da yayi za ta ce miki dan Allah Umma kake saurare ta.
In Allah yadda ba zan yi ba, zan yi ƙoƙarin yin hakan din. In dai bata min ba to in Allah yadda ba za a yi ba. Amma in ta min kasan ni ba na tashi da cikin wani sai na haife. Tana min zan rama.
To Umma, ai haƙuri ba za ta taɓa ki.
A zan kiyaye ba. Insha Allah ba abin da zai faru.
Yawwa, sannan kuma Umma, duk rabon gadon nan da ake ta Umma, dan Allah duk wannan gidan da muke ciki Umma, mun girma zama a cikin wannan gidan Umma. Ki dubi gidan da wancan fa suke ciki.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Yanzu ban da abin ka mutumin ƙauye wanda ya zo ya samu nan. Kuma dan Allah ya rufa min asiri yanzu ya ɗauko ƙarya in ɗora a kaina. Yanzu mai wannan gidan i saboda Allah da Annabi.
Ni dai Umma da
Ba dan kar in a ce na yi sabo ba in ce wannan ko aljanna aka baka kamar wannan ai za ka huta.
Umma, amma ni dai Umma dai wannan gidan dan Allah ya kamata mu canza gidan nan.
To tsaya ka ji in gaya maka. Maganan gida ban hana ka ka canza gida ba tunda kana da gadon ka. Ni kan kuɗi ina ajiyan su ne don maganin wata rana. Ba zan ɗebo kuɗi haka kawai gida lafiyarsa galau in ce zan canza gida ba. In kana so a raban gadon kan an raba sai ka je kai abin da kake so da naka. Ai ba zan hana ka ba.
Yawwa, an zo gurin. Abin da nake so in ji kenan Umma.
Ka san shi mutumin ƙauye yana da son makari. Makari shine kuɗi. Da an ce ga wata kadara an daga kuma ya kai wuf sai ka sayi.
Eh.
To amma an ka sa wannan abin nan a gaba kuma ya ƙarya ta shiga ai.
Ha, Hisham,
Hajiya, na'am.
yanzu ka dawo?
Wallahi yunwa ce ta kore ni daga ofis. Na ce bari in zo gida in ci abinci.
Kuma yanzu yayin ka ya bar gidan nan.
Muna ofis muna ta neman shi, akwai inda za mu je, ashe nan ya to.
Nan ya taho a gigice, wai sai a je a nema masa aure.
A gigice kuma?
A gigice ya zo, wai ɗan gidan Hamad Luluwa ya je yana neman yarinyar da yake so ya aura. Lallai sai Alhaji ya tura a neman masa aurenta.
An tura ɗin kenan.
Mahaifinku ba shi da lafiya, yana kwance. Shi yasa ya ce a bari tukunna zai nemi Alhaji Lawan, zai tura shi a shi ya je yi masa bincike tukunna.
Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa mu ji alheri.
Amin ya Allah.
Ashe haku kai da ita.
Kwarai ko Hajiya, kuma gaskiya yarinyar na Hajiya ta bala'in shiga raina. Ba na jin zan iya rayuwa ba tare da ita.
Alhamdulillah, ai haka ake so dama ta shiga ranka.
Sai dai na lura ita bata fahimci hakan ba. Tana biyo wa yaron nan shashashan nan da kiki ɗan gidan Alfindiki.
Ba haka ba ne. Akwai ƙanwan mahaifiyarta. Ita ce take hure mata kunne. Amma ka bani na san matakin da zan ɗauka.
Amma Hajiya, ita wannan ƙanwar mahaifiyar tata, me matsalar ta da mu?
Ba wata matsala, babu ɗaya. Kawai ta fara samun 'yan canji ne. Tana jin tana samun 'yan kuɗi da ba su wuce cikin cokali a wajenmu ba. 'Yan kwangiloli take samu a wajen manya, shi yasa take jin daidai take da kowa. Wannan shi ne kawai dalili.
Hajiya, wacce hanya za mu bi mu aika mata gargaɗi?
A wani irin aika gargaɗi kuma? Kar ka aika komai. Ba fa gidan mata ke ba da aure ba. Ka san wannan. Dangin uba su suke ba da aure. Kuma sun riga sun baka insha Allah.
To shikenan Hajiya, amma idan ta gagari ki, ki bar ni mu da ita.
Ba za ma ta gagare mu ba.
Yanzu Hajiya, me mataki na gaba? Don ba na son auren nan ya wuce wata ɗaya. Dama na gaya miki zan fita ƙasashen waje. So ina so bayan an ɗaura aure, ina so in tafi da ita in nuna mata ƙasashen waje, na san bata taɓa zuwa ba.
Tom, ka je ka samu Kawu Bala. Shi ne a haƙƙo wanda zai aura maka Halisa. Shi ike da iko.
Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya.
Baiwa Allah.
Na?
Da Allah ina tambayar gidan wani mutum ne a unguwan nan, wai shi Kawu Bala.
Kawu Bala, ai babana ne.
Allah sarki.
Ka ma kusan zuwa wannan kwanan ne.
Ok, to na gode.
Mu je.
To shikenan.
Wannan irin hauka ne za a zuwa riƙa zuba min tarkace a ƙofar ɗaki. Kamata in fito ina karo da abubuwa?
Yanzu shine ka ragargaza min wannan bokitin haka?
To ko za ki ragargaza ni? Na ragargaza bokiti, ni za ki ragargaza ni ne?
Ai da ka ɗauke min shi, tunda da yana da amfani ai.
Ni zan ɗauke miki, ai dan ɗauke wannan sai dai ke in ɗauke ki daga gidan nan. Ina gaya miki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ha, ke na ganki kuma haka? Ina goron?
Malam Musa ne bai fito ba.
Asiri aka yi ma aka ce dole goron Malam Musa zan ci? Ƙaniyar ki duk masu goron unguwan nan? Kai ta miki je ki nemo min goro.
Ana sallama da kai a waje.
Ga nan zuwa. Wallahi tallahi ki kiyaye. Ba ni da kyau ina gaya miki. Ni in na ga abu a gabana kafan nan tare yake gani wallahi sai dai ki ji kawai na fitin da ke. Ni za wa iskanci. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Kai ne kake sallama?
Eh, ni ne.
To lafiya dai ko?
Wallahi lafiya kalau. A da farko dai sunana Audu Luluwa. Dan gidan marigayi Alhaji Hamad Luluwa.
Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya.
Alhaji Hamad Luluwa?
Kwarai kuwa.
Yaro ina wuni?
Ah, tashi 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 tashi.
Ina tashi.
Tashi dan Allah.
Mu gina alaƙa.
Lafiya kalau Hisham. Ya kake? Kana gida ne ko kana ofis?
Eh, ina hanya dai zan koma ofis.
Ok, to ya ake ciki? Me yake wakana?
Eh to, abubuwa da dama sun faru don yanzu haka abin da nake gaya miki komai ya ɗau seti.
Ba ni labari ɗan gidana.
Audu Luluwa ya shiga neman auren Halisa. Shi kuma Namir yanzu haka ya dage sai an je an yi na gani ina so. Amma Abba ya ce sai an yi bincike.
Wayyo daɗi kashe ni. Wa zai yi binciken?
Alhaji Lawan ne zai yi binciken, amma kuma yanzu zan yi ƙoƙari na shirya duk abin da na
Kyakkyawan zato
Abin da na gaya ma Alhaji ta yadda ba za a yi auren nan ba.
Don Allah ka nemo, don bai kamata Namir ya auri wata daban ba, ga Siyama a zaune a gida.
An ta Hauwa, insha Allahu Namir ba zai auri yarinyar nan ba. Duk yadda za a yi na lalata auren nan sai na lalata.
Shi kenan ɗan gidana, Allah ya ba mu sa'a. Na ji daɗi sosai.
Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa.
Wannan wasan ya mun yanda nake buƙata.
Mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Habiba.
Eh, san da zuwa.
Yawwa. Kuna lafiya?
Lafiya lau.
Ina wannan yare take?
Tana ciki. Ga tana mata.
Masha Allah.
Kawu, san da zuwa.
Yawwa, Halisa.
Na?
Ah, lafiya kalau, ba sai kin sa takalmi ba.
Zan je aiki ne.
Tsaya, magana za mu yi da ke muhimmiya kuma.
Kawu, na kusa in yi latti saboda ina da program nan da minti 30.
Ke? Kowane irin program ne a gaban ki, ki aje shi. Wannan program ɗin da na zo da shi shine mafi ala a rayuwarki. Yayin muna magana kina wani magana program. Habiba. Rike nan. Ki buɗe kunnen ki ji abin da zan faɗa. Wannan yarinyar duk duniya kowa ya san ta isa aure. Kuma ni ba zan zama dattijan banza ba ta riƙa shige da fice muna kallanta ana gaya mana magana. Saboda haka na yi mata miji. Na zaɓa mata miji, miji ɗan mutunci wanda kowa ya san irin zaman da suka yi da marigayi yaya. Sun yi zaman mutunci, sun yi zaman amana. Saboda haka wannan kuɗin aurenta ne na karɓa. Kuma ba kowa ba ne wannan mijin, Audu Luluwa.
Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara alaƙa. Alaƙa idan ta yi kyau wasu can nesa so suke, kamar jan fure ɗanyensa da an ba ka karike. Alaƙa kyakkyawa inuwa ce da afake, ita mummunar alaƙa sai na ga kowa gudu yake.